أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده. اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da maimaita godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya nuna mana wannan rana ta 26 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yau shekara 1442, lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 8 ga watan 5 shekara ta 2021. Kuma cikin amincewar Allah, masallacin na Juma'a da ke nan 'Yan Lilo, Tudun Wadan birnin Kaduna. Muna addu'a abubuwan da muka karanta Allah maɗaukin sarki ya karɓa mana. Umurce umurce da muka ji na Ubangiji, Allah ya ba mu ikon aikatawa. Hane hane da muka ji na Ubangiji, Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon hannuwa. Dokoki na shari'a da muka karanta, Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon aiki da su. Yadda Allah ya rayar da mu muka ga wannan wata na Ramadan, Allah ya ƙara rayar da mu mu ga Ramadan mai zuwa. Ba ma na baɗi ba, da na baɗi ta sama da na baɗin baɗaɗa duka, muna addu'a Allah ya tsawaita rayuwar mu zuwa wannan lokaci, domin tsawon rayuwa cikin bautar Allah da aikin addini alkhairi ne mai yawa. Muna addu'a Allah ka rayar da mu cikin aikin addini. Kasancewar yau ne ranar za mu rufe tafsiri, wani abun ban sha'awa, duk shekara idan za mu rufe tafsirin Ramadan, a cikin ruwan sama muke rufe tafsiri na Ramadan. Allah ya sa wannan wata alama ce da take nuna muna cikin rahamar Ubangiji. A sanadiyar haka muna da baƙin shugabanni manya-manya da suka girmama wannan majalisi a wannan rana, wanda in Allah ya yarda za mu gabatar muku da sunayensu ba da daɗewa ba. Kuma akwai manya-manyan shehunan maluma waɗanda sunna ba kurɓa suka yi ba, sun kwankwada ne suka cika cikin su tatil. Su ma muna tare da su a wannan wuri. Saboda haka takaitattun jawabai za mu gabatar, mu buƙaci waɗannan maluma su ma su ɗan sanya wa majalisin albarka. Daga nan mu yi godiya ga bayin Allah da ya kamata a gode musu. La yashkuru man la yashkuru nas. Daga nan Alaramma ya roƙa ƙasar mu mu sanya ta cikin addu'a.
Matsaloli da bala'o'i da suke ciki, Allah maɗaukin sarki ya yaye. Na gaya muku cewa tsine wa shugaba ba aƙida ce ta Ahlus Sunna wal Jama'a ba. Aƙida ta Ahlus Sunna, shugaba musulmi mai imani ana masa addu'a Allah ya shiryar da shi, Allah ya ba shi ikon adalci, Allah ya masa muwafaka. Wannan ita ce aƙida duk inda suke a duniya. Addu'a Allah ya shiryar da shugaba, ya ba shi mashawarta na ƙwarai, ya masa dace. Addu'a ta alkhairi da bayin Allah suke musu. Idan kuka tsine wa shugaba, Allah ya karɓa ya tsine mashi, ya zama tsinanne cikakke. To bala'in tsinuwan nan in ba sa aka yi ba, akan ku za ta dawo. Kana cikin ruwa, ba lokacin da zaka zagi kada ba ne. Jira tukuna Allah ya fidda kai daga ruwan. In ya so in kai wayo ba zagi ba, haɗa masa hadda da kuwa, yanzu dai ka samu ka tsallake. Kana cikin mota, direba yana tafiya kurma ya zama makaho da taɓin hankali. Idan aka zo fly over aka yi kule-kulen rakiya, kai zaka fara nuna danja. Saboda haka kullum ku rinka yi wa shugabanninku addu'o'i na alkhairi. Wannan ita ce aƙida ta Ahlus Sunna. Ku nuna kishin ƙasar ku, ku rinka yin addu'a Allah maɗaukin sarki ya gyara. Ci Allah ramma ya gabatar mana da addu'a. Allah ta'ala ya sa mu dace. Kuma bayan Allah da suka taimaka a hidima da aka yi ta marayu, muna addu'a Allah maɗaukin sarki ya saka musu da alkhairi. Idan Allah ya amince, za a ji sanarwa ta alƙaluman abin da aka tara tun daga farkon wannan wata na Ramadan har zuwa yanzu. Idan ba mu manta ba, zuwa ranar da muka fara ƙaddamar da baiwa marayun gudunmuwa, an tara kuɗaɗe da suka kai naira miliyan 23 da dubu 120 da wani abu, banda kayayyaki na abinci da sutura da aka tara. To daga lokacin cewa ƙungiyar tana kira a ƙasa baki ɗaya, yayin da bayin Allah suka zo cire zakar da kai, to kada a manta da wayannan marayu da ake nema gudunmuwa a ko'ina a faɗin Najeriya. A duk inda kake akwai marayu a wurin, kuma in Allah ya yarda akwai kwamiti na marayu a wurin. To waɗannan marayu kada ku manta da su a wajen zakar da kai. Dama suna cikin waɗanda Allah maɗaukin sarki ya ce a basu. Marayun nan kullum adadin su ƙaruwa yake yi. Bara mun tantance maraya 50,000 a nan jihar Kaduna. Bana kun ga abin da ya faru. Na'am. Mutane ne suka cike wurin. Na'am.
Kalman da kake nema ne 25 million da aka wanda kake magana yanzu kake nema.
Okay.
Mu riƙe shi ne.
Na'am. Waɗanda suka yi cunkoso ta wajen na'ura su ɗan sassauta saboda kada makirfon ɗin mai rinka ɗaukewa. Allah ta'ala ya sa mu dace. Duk wanda yake tsaya inda yake, in Allah ya zai ji duk jawaban da za a gabatar. Shugaba ya ce wannan gudunmuwa ta zakafi da kai, kada ku manta da marayu a ko'ina a faɗin Najeriya. A ba da wannan gudunmuwa a tallafa wa waɗannan marayu da ita. Ku ci gaba da taimakon marayu, Allah zai tausaya muku yayin da rauni zai same ku. Allah ka tausaya mana. Bayan wannan, ya ku bayin Allah, akwai abubuwa da dama da muke ta fama da su, muke ta kokowa da su. Wato shine shaye-shayen ƙwaya na matasa. Jiya Alhaji Abubakar Jidda Usman, ɗaya daga cikin 'yan jarida da muke da su a wannan gari, ya turo min wani clip da na saurara, na ji maganganu masu ban tausayi a ciki. Nan Kaduna da Kano yana daga wuraren da ake targeting da ƙwayoyi da ake ambaliya ake shigowa da su, wanda ke buƙatar sai an lalata ƙwaƙwalen matasanmu.
Daga sanda yaro ya zama ɗan ƙwaya, ya gama lalacewa, bai da sauran amfani. Ɗan ƙwaya dai bai iya hadda Ƙur'ani. Ɗan ƙwaya bai iya karanta sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ɗan ƙwaya bai iya cin jarabawa a makaranta. Ɗan ƙwaya bai iya zama likita ko ya zama injiniya, bai iyawa. Ɗan ƙwaya bai iya aikin gwamnati. Ɗan ƙwaya bai iya sana'a. Ɗan ƙwaya bai iya kasuwanci. Shi kawai ɗan ƙwaya ɗan ƙwaya ne, banda harkar ƙwayar babu abin da zai ci gaba da yi. Daga lokacin da matasan ku suka zama 'yan ƙwaya, to an riga an gama lalata muku matasa. Ya zama wajibi ga iyaye ku sa ido ƙwarai da gaske, ku ga 'ya'yanku kun tabbatar da cewa ba su fada cikin wannan bala'i ba. Yanzu an ɗauki tsauraran matakai akan masu sai da ƙwaya da yawo da shi. To abin kuma sai sake canza salo, da ƙwayar ta fara wahalar samuwa, kuma irin waɗannan yaran yanzu sai suka koma abin da ba sa sha, su dai dole sai sun bugu. Akwai masu shan bula da ashana, akwai masu shan ruwan kwata a masa mis da kashin kadangare, akwai masu shaƙar tiririn juji, akwai masu shaƙar tiririn masai, akwai masu shaƙar man fetur, akwai masu shaƙar shalisha. Yanzu akwai waɗanda ma banda giya ba abin da suke bambara, dole sai sun bugu. Wannan babbar musifa ce, babban bala'i ne. Allah ka gafarta mana. Abu na gaba, matsalolin tsaro da taɓarɓarewarsu sai ƙaruwa suke yi a cikin wannan ƙasa. Idan kai maganar Boko Haram, yanzu akwai garuruwan da 'yan Boko Haram sukan shiga da makami, suna ma razana mutanen garin, suna buƙatar su ba su haɗin kai ko su ɗau mataki a kansu. Bayan rigima ta Boko Haram, akwai 'yan noma haram. Ka fita da sunan kaje gona, ko a kashe ka ko a sace ka a tafi da kai. Daga na samu rahoto ta hanya mai ƙarfin za su je sai su da masu gona an ba su kuɗi kafin su ba su dama su yi noma. Wani irin bala'i ne, wace irin musifa ce wannan? Bayan su akwai kuma 'yan kiwo haram. Sai ka yi shekaru kana fama. Ina magana da wani yaro, ya ce min yau sama da shekara 7 zai yi harkar sai da yadi da sai da hula, ɗan abin da ya samu ya hada ya sai bijimi yana kiwo. Sai da ya tara bijimi ya kai wajen guda 28, aka zo rana ɗaya aka kwashe su gaba ɗaya. Wanda yake gadin kiwon su shi kuma aka harbe shi. Yanzu banda Allah da basu ji ba basu gani ba suka tafka akan wannan. Kwanaki mun je Kamaru da Alarama da shugaba Abdullahi Balalau. Mutumin da ya gaice mu je mu program, dattijo ne mai arziki, mai kiwon shanu, yana da shanu banda Allah ba wanda ya san dubu nawa. Yake cewa, "Malam Kabiru, da za ku iya zuwa da shanu Najeriya, da garke guda ba ku a kora ku tafi da shi." Na ce da al'umma suke fama da ita. Idan za ka tashi daga wuri zuwa wuri, gabanka na faduwa. Na san daga Abuja zuwa nan Kaduna an yi lokacin da za ka ga babban mutum da escort, amma sai dai a kai shi train station ya shigo jirgin ƙasa zuwa nan. Ga katuwar motarsa, rusheshiyar jeep kamar tana numfashi. Ga jami'an tsaro, su ma sun zama jami'an tsoro, da shi da su duk sun tsorita, ba wanda zai iya bin hanya. Su ma sun dawo sai dai su shiga tare da talakawa. Wayannan kaɗan ne daga cikin bala'o'in da ake fama da su. Ba maganan fyaɗe na yara ƙanana ake yi ba. Ka ji dattijo ɗan shekara 70 ya yi wa yarinya 'yan shekara 3 ko shekara 4 ko shekara 5 fyaɗe. Kwanaki can mun yi seminar a nan, an zo da hotuna na wata 'yan yarinya ƙarama da bata kai shekara 5 a duniya ba, wani garjejen ƙato ya mata fyaɗe. Idan ka kalli yarinya, baka san sanda zaka fashe da kuka ba, yadda ta zama jina-jina, tana numfashi, an ɗora ta akan oxygen, mutu kwakwai rai kwakwai, baka da tabbacin za ta ƙara awa 1 a duniya bata wuce ba. Wayannan bala'o'in su ba suna nan ana ta fama da su. Ga bala'o'i da suka shigo, da mata ake wa fyaɗe, yanzu har yara ƙanana ake haɗawa da su ana musu fyaɗe. Wata musifa da bamu san da ita a cikin ƙasar ba, ita ma tana nan ta yi me ta.
Kunno kai. Me zai magance wannan lamurra? Abin da zai magance wannan lamurra, abubuwa guda huɗu. Abu na farko, gwamnati haƙƙi ne ta, wajibi ne a kanta ta ɗauki dukkan matakin da za ta ɗauka ta ga tsare rayuwar al'ummarta. Wannan haƙƙi ne da Allah ya wajabta mata. Dukkan dabarar da za ta yi, duk hikimar da za ta yi, duk jami'an tsaron da za ta yi amfani da su, ta ga cewa ta tsare al'ummarta, wannan abu ne da yake wajibi a kanta. Saboda haka, abu na farko shine gwamnati ƙoƙarin da take yi ta ƙara ninninkawa a kai wajen ganin cewa an magance wannan matsala. Matsala biyu ita ce babban bala'i a duniya: tsoro da yunwa. Daga sanda ƙasa ta shiga tsoro da yunwa, to an shiga musifa. Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa wa Ƙuraishawa cewa su bauta wa Ubangijin ɗakin Ka'aba. Sirrin shine allazi at'amahum min ju'in.
بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش، إيلافهم رحلة الشتاء والصيف، فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Sirrin da yasa Allah ya ce su aikata haka shine at'amahum min ju'in, ya ciyar da su daga yunwa, sannan ya amintar da su daga tsoro. Me wannan yake nunawa? Abinda wannan yake nunawa shine ƙasa in shiga yunwa, ta shiga tsoro, to ta shiga bala'i. Babban ni'imar da Allah yake fara yi wa ƙasa shine kowa ya zama hankalinsa a kwance, sannan kuma kowa ya zama yana samun abin da zai ci. Wannan wajibi ne akan jami'an tsaro da gwamnati da hukuma su yi duk abin da za su yi su ga cewa sun tsare rayuwar wannan al'umma. Abu na farko kenan. Amma su kaɗai ba su iyawa, akwai abubuwan da sai an haɗa da su. Menene abin da za a haɗa da su? Abu na biyu shine tuba daga zunubi da komawa zuwa ga Allah. Wannan wani abu ne da dole sai an haɗa da shi. Allah yakan jarrabi al'umma da bala'i idan saɓon Allah ya bayyana a cikin al'umma. Duk wani laifin da ta al'umma ta yi aka kifar da ita a tarihin duniya, to a Najeriya ana yin wannan laifin da ƙari da ninkin ba ninkin shi. An tsokani Allah, an fusatar da Allah. Tsafi ya zama ruwan dare a ƙasar. Bokaye suna sun baje koli, masu tsafi da hudda da aljanu, malaman tsubbu suna nan sun baje koli a cikin ƙasar. Duk wani abu da ka sani shirka da tsafi, babu wanda ba a yi a cikin ƙasar. Luwaɗi ya zama ruwan dare da duniya. Zina ta cika al'umma. Zalunci ya cika al'umma. Ɓarawo ba irin wanda babu. Akwai mai da bindiga, akwai mai yi da biro. Fashi da makami da tara hanya ya zama ruwan dare a cikin al'ummar. Cin amanar iyali ya zama ruwan dare a cikin al'ummar. Rashin tarbiyyar 'ya'ya ya zama ruwan dare a cikin al'ummar. Tauye mudu ya zama ruwan dare a cikin al'ummar. Algus a kasuwanci ya zama ruwan dare a cikin al'ummar. Duk wani bala'i da Allah idan aka yi, Allah zai sauko da bala'i, bala'i ya hau kan al'umma, babu wanda ba a cikin ƙasar. To dole sai mun hada da tuba, mun tuba zuwa ga Allah. Wata laifin da muka yi, Allah ya jarrabe mu da wannan bala'i, in muka tuba Allah ya yafe mana, wataƙila Allah ya yaye mana. Kowa akwai gudunmuwar da zai bayar. Kowa ya san laifin da yake yi wa Allah. Kowa ya tuba. In tuba, alaramma ya tuba, ka tuba, ki tuba, ku tuba, tuba, su tuba, a tuba, kowa da kowa ya tuba. Wannan zai sa Allah madaukin sarki ya huce. Ayoyi suna nan tarin yawa a Ƙur'ani mai girma da suke nuna in kun ga bala'i ya mamaye ku, kun rasa inda za ku sa kanku, kamin ku zargi kowa, ku zargi kawunan ku, hannunku ne ya zunguro. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat.
ما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin.
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من
Walau yu'akizu Allahu an-nasa bima kasabu.
ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة.
Walau yu'akizu Allahu an-nasa bi zulmihim.
يؤاخذ الله الناس بظلمهم.
Maka sadaka, kayi addu'a, ya wuce. Alarama, lokacin da zaka jira sai an kawo ta goma shi, kayi addu'a Allah ya zo da Najeriya lafiya, ya yi mata bala'i, ya wuce. Yanzu dan ka tsira da matanka da 'ya'yanka, tashi da daddare ga Allah madauki sarki halin da ake ciki.
ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Ya kuma yin Allah, gaba ɗaya mu tashi mu koma zuwa ga Allah mu roƙi shi. Shugabanninmu da talakawanmu, Allah ya ga shugaban ƙasa da tsakar dare ya tashi ya yi alwala, ya tsaya gabansa, ya mai ruku'u, ya masa sujada, ya fashe wa Allah da kuka, ya ce, "Allah, ka ji tausayina, ka ji tausayin kata. Ya Allah, ni kaɗai ban iyawa sai ka taimake ni. Ya Allah, ka kawo min taimako da agaji." Allah ya ga sanatocinmu da 'yan majalisunmu, Allah ya ga gwamnoninmu suna kuka da tsakar dare, suna ganawa da Allah, suna neman gafarar Allah. Allah ya ga manya-manyan 'yan kasuwanmu suna kuka da dare, suna neman gafarar Allah. Allah ya ga manya-manyan malumanmu suna kuka da daddare, suna roƙonsa Allah ya yi musu. Allah ya ga matanmu masu hijabi suna kuka da daddare, suna addu'a. Allah ya ga haddatan Qur'ani suna kuka, suna addu'a. 'Yan kasuwa na kuka na 'yan Allah ya ga gaba ɗaya mun koma gare shi muna kuka, muna addu'a, muna Allah ya yi mana. Wallahi Allah zai yayi mana wannan musifar da muke ci. Allah zai karɓa. Wallahi Ubangiji mu mai tausayi ne, Ubangiji mu mai jin kai ne, kuma shi ala kulli shay'in qadir, babu abin da ba zai iya ba. Ko akwai abin da ba zai iya ba? Zai iya. Mu ake jira mu tashi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce idan 1/3 na dare ya zo, Allah yakan sauko zuwa sama ta ɗaya, sama'ud duniya, saukowa irin wacce ta dace da shi. Zai rinka yin shela: ina mai neman gafara in gafarta masa, ina mai neman arziki in bashi, ina mai so in yaye masa musiba, ina mai so in yaye masa bala'i. Ba kamata a wannan lokacin a samu kowa yana bacci ba. Allah ya gamu a daidai wannan lokaci muna cewa, ga mu ya Allah, ka yaye mana bala'i, ka yaye bala'in da ya sauka a Najeriya, ka dawo mana da zaman lafiya, ka sallami Boko Haram, ka sallami kidnappers, ka sallami 'yan kwanta-kwanta, 'yan tashi-tashi, cututtuka, corona, duk wani bala'i ka yaye mana. Za mu ga abin da Allah maɗaukin sarki zai yi. Abu na huɗu, Allah ya ce irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Kuna so Allah ya ji tausayin mu? Ba ku ansa ba. Kuna so Allah ya tausaya mana, ya fidda mu daga bala'in da muke ciki? Wanda yake so Allah ya ji tausayin shi ya ce Allahu akbar. To ku saurara ku ji abin da Allah ya ce. Hadisi ne kudusi. Allah ya ce ku ji tausayin na ƙasa, wanda ke sama zai ji tausayin ku. Wane ne wanda yake sama? Ku ji tausayin bayin Allah da ke ƙasa. Bayin Allah na cikin wahala da talauci. Wasu cikin sun tara dukiya, ba san me za su yi da ita ba. Bayin Allah sukan yi da azumi, ba su da abin da za su yi buɗe baki. Za su tashi za su yi azumi, ba su da abin da za su yi suhur. ‘Ya'yansa ƙanana sai dai su ta kuka ranar sallah, bai da abin da zai musu. Marayu ga su nan, bai sheku aya ba. Nan Kaduna kawai mu tantance maraya 70,000. Maraya nawa aka tantance a wannan shekara? 70,000. Wa ya damu da rayuwarsu? Wa yake kulawa da su? Idan ba mu ya kamata mu wannan ba, ya ku al'umma musulmai. Tsofaffi suna da marasa gata. Talaka zai nemi aikin da zai iya ci da iyalansa, ya rasa aikin. Sai mun buɗe ƙofofin kyautatawa.
Da taimakawa da tallafawa. Kowa yana wadda wanda ya fi dama-dama ya tallafa masa. Aka raba kalla, in ka samu karka murƙushe, taimaki ɗalibanka. Ɗan kasuwa, tausaya wa yaranka, tausaya wa makwabta. Gwamnatin tarayya ta buɗe baitul mali, a cire dukiyar talakawa, a sai abinci a tallafa musu, musamman cikin wannan wata mai albarka. A buɗe baitul mali, a sai abinci, a rinƙa raba wa talakawa, a tausayin su, a jinƙansu. Ku ga mai Allah zai mana. Gwamnoni, a cire dukiya daga baitul mali, a sai abinci, a tallafa wa talakawa. Sanatoci, 'yan majalisa, ba wani constituency project, kuɗin constituency project, ba wani project, masara project, shinkafa project, tattasai project. A samu bayin Allah talakawa a tallafa musu. Mawadata, ku cire kuɗi ku yi taimako. Akwai masu yi, Allah ka musu albarka. Ko a Kaduna nan na san mawadata masu kuɗi daban da Allah babu wanda ya san adadin jama'a da suka taimaka a cikin wannan wata na Ramadan. Amma masu yin har yanzu su ne 'yan kaɗan. Mu tausaya, mu taimaki jama'a, mu miƙa hannun jin ƙai. Allah ya ga an taimaki maraya, an taimaki uwar maraya tana kuka saboda farin ciki, an taimaki talaka yana kuka saboda farin ciki. Wannan hawaye na farin ciki sanadiyyar taimako da zai fito daga idon mai rauni, wallahi ya fi fire brigade, ya fi fire extinguisher. Duk fushin da Allah ya yi, wannan hawayen shi yake yayyafa wa fushin Allah, Allah ya huce, ya canja bala'i, bala'i ya koma alheri. Ina ba ku tabbaci, waɗannan abubuwa guda huɗu in muka riƙe su, Allah zai taimake mu. Ku rabu da malaman bidi'a da suke cewa wai suna da aljanu miliyan 3,000, wai za su gayyato aljanu miliyan 3,000 wai su maganin 'yan Boko Haram da masu zagin waliyai. Tatsuniya ce ta gizo da ƙoƙi. Tatsuniya ce ta gizo da ƙoƙi. Damfara ce, sakarci ne, ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Da suna da wayannan aljanun, da tuni an daɗe da yi an gama. Duk sun gudu sun bar Maiduguri. Suwa suka kore su? 'Yan Boko Haram. In suna da aljanu, da ba sa sun kama su ba. Mai allon ƙarfe ma ya manto allon ƙarfe a Maiduguri ya gudu. Duk suna nan sun watse. Ku tsaya ku riƙe Allah, Allah kadai zai cire mu daga halin da muke ciki. Allah ka gafarta mana. Da wannan zan gayyaci ɗaya daga cikin manyan maluma da muke tare da su, Dr. Abdulkadir Kazaure, da ya ƙara sunan gurin ya faɗa mana kalma ɗaya ko biyu domin sa albarka a wannan majalisi. Dr. Abdulkadir Kazaure sakatare na kwamitin zakka da wakafin ƙungiyar Izala ta ƙasa baki ɗaya. Shi da ya tashi PhD ana zuwa overseas, shi sai tafi over Sahara.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya tattara a wannan rufe karatu mai albarka. Allah ɗaukakin sarki ya saka malam da khairi. Allah ya ƙara tsare mana su. Allah ya albarka a rayuwarsu. Ni abin da zan faɗa wata kalma ce guda, wasu 'yan kalmomi ne guda biyu. Wani hadisi ne wanda ya tabbata da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, hadisin Abu Huraira, Allah ya kare da a gare shi, wanda Imam Muslim ya fitar da wannan hadisin. Wannan hadisin ya ƙunshi abubuwa guda takwas wanda Allah maɗaukakin sarki yake so mu yi guda huɗu, kuma da izinin Allah, Allah zai ma hudun. To wannan taron namu gaba ɗaya, insha Allahu ta'ala, za mu samu waɗannan abubuwa guda huɗu kafin a tashi daga wannan karatun. Manzo Allah yake cewa: "Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim sakina wa ghashiyatuhum rahma wa haffatuhum almalaika wa dhakarahum Allahu fi man inda." Manzo Allah ya ce wata jama'a ba za ta haɗu a wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah ba, shine masallaci, yatluna kitaballah, suna karanta littafin Allah, wa yatadarasunahu bainahum, Suna bibiye littafin Allah tsakaninsu, suna mudarasa, wani yana karantawa, wani yana bayani, ko yana karantawa ana sauraro ana bayani. To in aka samu waɗannan abubuwa guda huɗu, haɗuwar jama'ar musulmi, masallaci, ana karanta Alƙur'ani, ana bayanin Alƙur'ani, waɗannan abubuwa guda huɗu duk sun tabbata a wannan masallacin. To Allah Maɗaukakin Sarki da izinin Allah zai mana abubuwa guda huɗu a wannan lokaci. Abu na farko, nazalat alaihimus sakina, Allah zai sauka musu da nutsuwa. Duk wanda ya taron ya sa akwai nutsuwa a ciki. Da ba dan taron Qur'ani ba ne, da ba mu isa mu taru mai shiru haka ba. Kenan Allah ya sauka mana da nutsuwa a wannan guri, Allah ya ƙara mana nutsuwa. Sannan wa ghashiyatumur rahma, rahamar Allah za ta zaike su gaba ɗaya. Da izinin Allah yanzu muna ƙarƙashin rahamar Allah a wannan masallaci. Wa haffatumul mala'ika, mala'iku za su lulluɓe su gaba ɗaya. Yanzu muna tare da mala'ikun rahama kuma su ne mana addu'a. Kuma da an tashi daga wajen karatun an jima za su koma ga Allah su ba wa Allah labarin halin da suka same mu suka bar mu. Ƙarshe Allah zai alƙawari ya ce ya gafarta mana gaba ɗaya. Allah ya gafarta mana gaba ɗaya. Sannan kuma abu na ƙarshe, sannan Allah zai amce mu a gurin da ke tare da su, su ne mala'iku. Waɗannan abubuwa guda huɗu insha Allahu ba za a tashi ba sai mun same su gaba ɗaya a wannan guri. Allah ya gafarta mana, Allah ya sa mu da imani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
A takbir, a takbir. Malaman sunna da an buɗe baki hadisi da dumi-dumin shi. Malam gaba za mu gaici Sheikh Abdul Basir Isa unguwar Mai Kawo, wanda shine National MC na ƙungiyar Izala ta ƙasa baki ɗaya. Ko dan minti 2 haka ba da sabo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Salatu wassalamu ala Rasulillah nabina Muhammadin wa ala ahlihi wa ashabihi wa zurriyyatihi wa sallam. Thumma amma ba'du, fa ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A duk abin da ya kamata a faɗi a majalisin nan an faɗe shi, illa iyaka a in aka ba da umarni sai a aika. Abu ko addu'a da malam ya yi mana umarni ya ja hankalinmu a kanta, yin addu'a wato shine makam da ya fi kowane irin makami kaifi da ikon Allah. A duk inda ba ma iya kaiwa 'yan uwa, duk kuma abin da muke ganin ya gagare mu, duk abin da muke ganin yana ba mu tsoro, to matukan mun koma zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka, to shi Allah Maɗaukakin Sarki zai taimake mu. Allah Maɗaukakin Sarki yana damuwa da bayansa ne sadda suke roƙonsa. Fushin Allah yana sauka ne akan al'umma sadda suka. Allah mabuwa yake cewa qul ma ya aba'u bikum rabbi.
قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم.
Na'am.
فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ka ce ni Allah Ubangijinku ban damu da ku ba in ban da addu'o'in da kuke yi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce to musibar da kuke ciki za ta ci gaba da tabbata tattare da ku. Barin addu'a, ‘yan uwa, musiba ce. Kuma shi Allah Maɗaukakin Sarki babu wani wanda zai maka shamaki ko ya maka da wata dabara ko ya ce maka sai shi. A'a, shi kawai hanyar da za a bi ka samu ansuwa addu'a zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka ya zamana shi Allah ya buƙatar. Kana roƙon shi zai biya. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa ƙala
أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ni ne Allah Ubangijinku, ku roƙe ni addu'a. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce zan sa su jahannama. Kenan mu zauna ba ma addu'a, ‘yan uwa, duk ɗauki ɗaiɗai ɗin da ake mana, da kishin birjit ɗin da ake, da tsugunne-tsugunnen da ake, da ƙulle-ƙullen da ake, wallahi za a gama su a duniya muna girman kai ba mu roƙon Allah. Wallahi duk wanda ya fanta da haka kuma kin azaba Allah zai tashi. Allah ka tsare mu. ‘Yan uwa masu albarka, waɗannan su ne ‘yan kalmomin da zan faɗi. Allah Maɗaukakin Sarki nake roƙo ya ƙara wa malam lafiya, Allah ya ƙara wa su alaramma lafiya. Ya Allah, wannan ƙungiya ta mu ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, shugabanninta Allah maki ahli sunna ya sunna suke, Allah ka isa mana daga sharrun su. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah Maɗaukakin Sarki ka ba mu fita cikin damuwar da muke ciki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
A takbir. Izala ta ƙasa baki ɗaya, Malam Abdul Basir, unguwar Mai Kawo daga Kankar, jihar Katsina. Allah ya saka da alkhairi. Da wannan zan wuce kai tsaye in gayyaci babban sakatare na kwamitin ilimi da ilmantarwa na ƙungiyar Izala ta ƙasa, Ibrahim Rijiyar Lemo, sai ya ƙaraso daga nan gurin don ya abin nan faɗa mana wasu kalmomi. Rijiyar Oranges kenan.
Auzu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi nasta'in wala udwana illa ala. Gurin ganin wannan tafsiri ya ci gaba tun daga farko har zuwa ƙarshen sa. Abin da zan faɗa kusan gaskiya ba wani sabo ba ne ba, tunatarwa ce zan mana. Muna cikin kwanuka masu tarin albarka, kada mu manta da ibadun da ake yi. Har yanzu Ramadan bai kare ba, muna da ragowar kwana 3 zuwa kwana 4. Zai iya yiwa duk wanda ya samu tasgaro bai tsaya yayi abin da ake so a yi ba a wannan wata na samun ya shiga cikin bayin Allah na gargaro da Allah maɗaukaki zai gafarta musu. Wannan ragowa kwana 3 ko kwana 4 lokaci ne mai tsada da ya kamata ya ƙara zage dantse, ba mamaki ya shiga cikin wannan bayin Allah da Allah maɗaukaki ya sanya. Ɗaya daga cikin manufofin azumi shine ya zamo cikin bayin Allah wanda suke masu jin tsoron Allah. Allah yana gama ɗaya daga cikin hikimomin azumi shine mu zama masu takawa. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Kaga Allah maɗaukaki yake gaya mana ɗaya daga cikin manya-manyan manufofi na shar'anta mana yin Ramadan azumi shine mu samu waccan natija, mu fita daga wannan makaranta halin kasancewar mun samu certificate na masu takawa wanda suka kai matuƙa gurin jin tsoron Allah madaukakin sarki. Da ni da kai da mu gaba ɗaya, kowa ya tsaya ya caje kansa ya ga shin ya samu wannan abin da ake so a samu ɗin nan ko kuwa. In ka samu, alhamdulillah, ka ƙara zage zantse. In baka samu ba, rago kwana 3 zuwa kwana 4 da suka rage maka lokaci ne da zaka ƙara komawa ga Allah ka zama cikin waɗannan bayi. Abu na gaba, akwai ibadoji da ake yin su a wannan ƙarashen kwanuka. A cikin su wanda bai samu damar itikafi ba zai iya yi, zakafin da kai zai ci gaba da yi, salloli da ake na dare mu ci gaba da yin su. Ranar Idi, mu sani cewar Idi Allah maɗaukaki ya shar'anta mana shi, ibada ce da za mu yi walwala, mu sakata, mu wala, amma bisa tsari na koyarwar littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Da haka iyaye su ji tsoron Allah gurin sanya ido akan ƴaƴayensu, musamman mata, game da yanayin abin da ake yi na harkar Idi da makamantansu. Abin da zan cike da shi, mu sani Allahn watan Ramadan shine Allah ragowar watanni gabaki ɗaya. Kada ya kasance a wannan wata mun kame daga dukkan abubuwan da Allah ya hana mu, alfasha, ganu da ba su da amfani, halartar majalisan ilimi, zuwa karatun Alkur'ani da makamantansu, amma ya zamo bayan Ramadan kuma shikenan mun watsar da wannan ibada da muke yin ta a Ramadan. Mu sani Allahn watan Ramadan shine Allah ragowar watanni gabaki ɗaya. Mu ɗore akan wannan shine yake nuna cewar ibadar mu ta Ramadan Allah ya karɓe ta. Ɗaya daga cikin magabata na ƙwarai yana faɗa cewar ɗaya daga cikin alamun da yake nuna cewar Allah ya karɓi ibadar ka ta Ramadan da kai gabaki ɗayanta shine ka ɗore da yin ibada bayan watan Ramadan. In ka samu tasgaro, to wallahi ka koma ka caje kanka. In dai ana gama Ramadan shikenan kai sallama da harkokin ibada, to gaskiya ibadar ka da kai a Ramadan akwai matsala. Bisa magabata na ƙwarai wata 6 suke yi suna roƙon Allah ya kawo su watan Ramadan. Idan suka gama watan Ramadan ɗin nan kuma wata 6 suke yi, ya inganta, malamai sun kashi da yawa, wata 6 suke yi akan Allah madaukakin sarki ya karɓa musu ibadar da suka watan Ramadan. Muna fata Allah madaukakin ya sa mu ribaci wannan kwanuka da suka rage mana. Allah ya sanya albarka a rayuwar mu gabaki ɗaya. Shugabanninmu na ƙungiyar Izala, Allah ya ƙara kare mana su daga dukkan shari ko abin ki. Duk wanda suka zo wannan guri daga mabambantan gurare, Allah mai da su gidajen su lafiya. Allah madaukakin ya ƙara sanya albarka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A takbir. Kun ji aikin manyan shehunan malamai. Cikin ɗan lokacin da bai wuce minti 5 ba ya gabatar mana da lecture wacce tana iya ɗaukan awa 1 kamin a kammala ta. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Kamin na ci gaba da kira manya-manyan malamai, kun san hatta limamin Sultan Bello gaba ɗaya muna tare da shi a wannan wuri. Kun san kuma limamin Sultan Bello shine limamin makarantar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Saboda haka duk wani liman in ya zo nan guri yana ƙarƙashin limamin Sultan Bello ne. Allah ta'ala ya sa mu dace. Manyan baƙi da suka girmama mu a wannan majalisi, muna addu'a Allah ka musu albarka.
Allah ka girmama su fiye da haka. Yadda suka girmama Qur'ani, Allah ka girmama su. Akwai wakilin mai martaba Sarkin Zazzau wanda ya turo mana kwakwaran wakili. Kwanaki mun je mun kai mai martaba sarki ziyara, ya mana jawabai irin na iyaye, jawabi irin na ilimi, tare da alarama. Zan fito aka ɗauko ta ƙato alkyabba aka maka mun, ni ma sai na ji na zama ɗan ƙwarya ƙwaryan hakimi hakan nan. To mai martaba sarki ya turo mana wakili, wato shine wato Baradan Zazzau, Alhaji Shehu Mai Lafiya. Your Highness, muna ainihi maka maraba da zuwa wannan wuri. Sannan a wannan wuri muna tare da ainihin ɗaya daga cikin waɗanda suka shugabanci wannan jiha ta Kaduna, wato Alhaji Ahmad Muhammad Makarfi. Your Excellency, you are highly welcome. Har yanzu muna tare da har yanzu ɗaya daga cikin waɗanda suka shugabanci wannan jiha, suka riƙe gwamna a wannan jiha ta Kaduna, wato Alhaji Muktar Ramalan Yero. Your Excellency, muna addu'a Allah ya saka da alkhairi, muna muku maraba. Kuma wannan shine amfanin ka yi shugabanci, ka zauna da mutane lafiya, ka gama da mutane lafiya. Sai ka gama shugabancin kuma ka zo kana cikin mutanen, ana ta hada-hada, ana ta walwala tare da kai, saboda an yi abin da ya kamata a yi. Muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. Akwai Alhaji Shehu Bello, shi ma muna tare da shi a wannan wuri, shine bijimin gabas na Zazzau, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Alhaji Tahir Muhammad, wato sarkin ruwan Zazzau, shi ma muna tare da shi a wannan wuri, wanda yake shine hakimin gundumar Tudun Wada Kaduna. Kamar yadda kuka sani, wannan tafsiri da muke yi a ƙarƙashin masarautarsa muke yi. Allah ya ƙara girma. Daga nan akwai Hayatuddin Atiku Awal, wannan dan uwa kun san kowace shekara ko yaushe ma muna tare da shi. So Izala dama daga gidansu aka yi reneta, aka yi kwai, aka kyankyashe. Muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Wakilin mai martaba Barde ne, ba Barade ba.
Na'am, wakilin mai martaba an rubuta da kuskure, aka rubuta ba Baradan Zazzau bane, Bardan Zazzau. Menene? Barde na Zazzau. An gane wannan? Gyara ne ake mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Bardan Zazzau ne wanda wakilci mai martaba, Allah ya saka da alkhairi. Muna tare da Alhaji Yusuf Makarfi, akwai Injiniya Mustapha Imam Sidi Bayata na majalisar gaji ta ƙasa baki ɗaya. Injiniya, matasa za su zo su kaɗa miƙe tsaye hakan nan. Miƙe tsaye kaɗa haka na injiniya. Allah ya saka alkhairi. Akwai Dr. Suleiman, wato na masallacin Juma'a na Sultan Bello, muna tare, za ma ku ji muryarsa, amma barka da zuwa kawai ba. Akwai abin Sheikh Dr. Ismail Kumo Abdulbasir Uwar Mai Kawo. Akwai Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, muna tare shi a zakin sunna yana ga ina zakin sunna yake. Akwai Malam Uzairu Zaria, da tsohuwar zuma ake magani. Akwai Malam Musa Abdulkadir, assalamu alaikum. In za ka yi masallama sai ka ce ya assalamu alaikum, assalamu alaikum. Akwai mashin nan Alhaji Abdullahi Idris Idris. Ina Alhaji Abdullahi Idris? A kai ma ɗan miƙe mata sai sun ganka sun yi kafara. Miƙe zai a takbir. Wannan shine mai masaukin Alarama Ahmad Suleiman. Duk sanda Alarama ya zo tafsiri, shi yake ba da gida Alarama da tawagarsa gaba ɗaya su babbaje. Ni kuma shi yake ba da motar da za ta zirga-zirga na har na gama zama na a Kaduna, da sauran aikace-aikace waɗanda ba za su kirgu ba. Zan dakata wajen gabatar da shugabanni domin in gabatar mana da maluma da za su ci gaba da faɗa mana kalmomi a halin yanzu. Akwai Alhaji Inda Aliyu daga Suleja. Ina ka fito Izala, ina za ka Izala, nan me ake Izala? Da tawagarsa da hakimi da waye duk daga jihar Niger da waɗanda suka zo daga jihohi, za mu ci gaba da sanarwa a hankali hankali. Amma yanzu ku banni in gayyaci zakin sunna ya faɗa mana kama koda ta minti 1 a wannan wuri. Ba bako ne a wannan majalisi ba, duk sanda ya samu dama. Kun san a jihar Kaduna muna da abubuwa guda biyu, akwai Asadus Sunnah kuma akwai Arnabu Sunna. Eh, wai wannan zakin sunna ne, sai wani ya bullo yanzu daga Zaria ya ce shi kuma shine zoman sunna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A gaskiya in banda umarni ne, ni bai kamata in yi magana ba, tunda ni ɗan gari ne, ɗan gida ne, kuma baƙi ne ya kamata a ce an ba su dama su yi magana.
Ci gaba, ci gaba.
Amma abubuwa nake so in faɗa ba su da yawa kamar haka. Na farko shi mana addu'a Allah ya kuma tsare mana mutuncinsu. Ko shakka babu, duk mutumin da ya riga ya ɗauki da'awa ta sunna zai yi, to sai da haƙuri da maganganun da zai ji daga wajen waɗanda ba sunna suke yi ba. Maganar latubulawunna fi amwalikum wa anfusikum wa latasma'un. Ya za a yi? Wannan shine dama abin da Allah ya ce: wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum. Za ku ji maganganun banza, za ku ji wajen arna, za ku ji arnan ma Ahlul kitabi, mushrikai, duka za ku ji, amma sai an yi haƙuri. Abu na biyu shine, mu ina faɗa a kankin kaina, ni ɗan Izala ne, kowa ya san wannan. Bare da aka shiga koronan nan, ina zaune, akwai littafin Taqiyuddin Hilali da ya rubuta, Alhadiyatul Hadiya ila Ta'ifatit Tijaniya. Mun ɗauko shi, mun sa mun yi darasi halka 290. Wannan karatun ya tashi ƙura ƙwaran gasken gaske. Da fara yin karatun nan cikin gida Najeriya da waje, sai ɗiƙo mutum 10 suka taso suna min raddi ni kaɗai. Ba mu daina ba, mun gama kuma mun ɗora wani. Kuma suna ganin natijar karatun kullum bari ake. To tun da fita ake, kaga yanzu tun da ta kai ga ana buƙatar sai aljanu sun shigo cikin matsalar nan. Wallahi fita ake yi. Ko jiya na yi wana da wani daga Maiduguri, ya ce ya tuna lokacin da ya karatu a Wudil, sannan ake jika hoton Shehu Ibrahim da carbi a basu, in basu da lafiya su sha wajen su warke. So wannan matsalar kenan ta wannan janibin. Don haka a suna jin cewa yanzu ku kalli kwanan nan social media abinda suke faɗa. Nan akwai kwamitin marayu. Wani a Ghana ya ihu ya ce su ba wani abu da suke mai amfani. Ya ce a je a duba a gani, duk abin da yake na amfani ba su suke ba, 'yan Izala ne suke. Ya ce su suke da kwamitin marayu, su suke da kaza, su suke da kaza, su suke da kaza. Wani ma a nan kuma cikin su ya ce an basu daga carbi sai wannan hayaniya ta zikiri sai duka sun faɗi wannan. Gaga wannan yake nuna maka natijar da ake samu, cewa asali wa'annan abubuwan ba a gina su don su taimaki addini ba. Wanda suka gina su sun gina su ne don su taimaki kansu, ba addini ba. Sannan abu na ƙarshe, muna faɗa musu cewa dama Bahaushe ya ce sai ka yi tanadin wawanka saboda wawan wani. Mun san akwai waɗanda ba dan Allah ba yanzu suke raga ma ahli sunna, ba dan Allah suke raga ma Izala ba, saboda suna kallon akwai ire-irenmu, kuma muna taso da wasu. Don haka muna alfahari cewa mu ɗalibai ne har gobe, har gaba da gobe. Amma muna faɗa musu, kana iya fin mu karatu, amma baka isa ka fi mu gaskiya. Kuma wallahi muna aika musu ko duka ɓangarorin nan tsawa'ifu na bid'a nan sun san mu, mun san su karta san kar. Duk wanda yake jin cewa ai sun san akwai shafukan da muke haɗuwa da su wajen tattaunawa. Saboda haka muna aika musu da goron gayyata, ba wayannan 'yan ƙananan da suke tasowa ba yanzu, a'a, manyan. Duk wanda yake jin ya zai kare abin da yake kai, ga mu ga mutum muna nan. Wannan shine saƙon. Assalamu alaikum.
Wannan saƙon babban sako ne. A takbir, a takbir! Allah ya ƙara albarka. Wannan sako muna fata ya isa kowane lungu da kowane sako.
A daidai wannan gaba zan gayyaci mataimakin daraktan da'awa na ƙungiyar Izala ta ƙasa baki ɗaya, Shekul Islam. Ah, dokta ya je can gurin ya makale kusa da Malam Abdul Basir. Wannan shine mataimakin Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, Sautin Sunna. Ya yi digiri a Madina, ya yi a Malaysia, an yi a ina, an yi a ina, duka an taro, yanzu kuma an zo da awa kawai ake ta yi. Na'am, a sa albarka, mu kira liman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ƙara roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, wannan bawan Allah da ya gabatar da wannan karatu a tsawon wannan kwanaki na Ramadan, Allah ya ƙara rayuwar shi albarka. Yan uwa da suka zo suka yi bayanai, ina da wani hadisi guda ɗaya da Imam Ahmad ya fi shi a cikin Musnad. Matsayinsa shine Hassan bi darajata Hasan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: thalathun man kun fihi fala alaihi mimma fatuna dunya, sidqu hadithin wa hifzi amanatin wa liqmat halal. Abu uku, duk wanda Allah ya bashi su, to ya sha kuruminsa, duk abin da ine ma a duniya ya rasa, bai da tashin hankali. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa abu na farko, sidqu hadithin, faɗin gaskiya. In za ka faɗi magana, ka faɗi gaskiya. A ɗan uwa Asadus Sunnah ya ce sai dai ana iya cewa an fi 'yan Izala karatu, amma ba fi su faɗin gaskiya ba. Wannan gaskiya ne. Mutum zai iya cika baki, hatta ma maganan karatun cika baki mutum zai iya ta magana, sai ka lalima ya rinka alfahari yayansa guda kaza sun haddace 60, shi kansa in ya ka lalima ba komai a cikinsa. To ya kamata mutum ya zama yana faɗin gaskiya, duk abin da zai zama gaskiya mutum zai faɗa. Allah ya gaya mana a Qur'ani: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Allah ya ce ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, ku zan tare da masu gaskiya. Don haka duk ba abin da ya kai ƙungiyar nan inda take illa gaskiya. Faɗin gaskiya shi ya tara jama'an nan. Shekarun baya baka iya tara mutanen nan a matsayin da a wasu sunna kamar haka. Yanzu Allah madaukakin sarki kaɗai ya san adadin miliyoyin mutanen da suka fahimci sunna, saboda gaya musu gaskiya ake yi. Don haka ka riƙi gaskiya. Abu na biyu, ka kiyaye amana. Duk abin da Allah ya baka na amana ka kiyaye. Amanar gidanka, amanar kanka, amanar inda kake, amanar mutanen da kake mu'amala da su, ka kiyaye. Abu na uku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ci halal. Duk abin da zaka yi ya zama to halal zaka ci. Yanzu bawan Allah ne ya yi wata magana, sai na tuna da wata magana da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya masa rahama, ya taɓa gaya mini. Da wata magana ne ga Malam Murtala ne yana zaune a lokacin, shi na shaidi yana wurin a lokacin. Da malam ya yi magana, sai ni na yi wata magana, da na yi magana sai ce a'a, kai ka cika zahi. Ya ka bi a hankali don kana da zahi. Yanzu shekarunka nawa? Na ce shekara ta da wani abu. Sai ya ce to yanzu kai zahi an ka kashe min kai, sai na sa ɗiban wasu shekaru 23 na sake renon wani kamar ka. Yanzu da suna ya girgiza wurin, ya ce kuma suna nan suna jira. Allah ya ji kan Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya mishi rahama, Allah ya gafarta masa, Allah ya kai haske kabarinsa. Wannan yana cikin natijar da'awar da ya ta yi shekara da shekaru har iya ƙarshen rayuwar shi. Yau ga natijar nan, ga matasa nan, ga sunan burjik, ɗaya bayan ɗaya, one by one aka dinga kiransu, ina iri na matasa ga sunan, kowa ya zo ya yi bayani ya koma ya zauna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
A takbir. Kun san matasa sun kasu kashi biyu. Akwai matashi full stop, akwai kuma matashi. To yana jin yana cikin matasa tuko. A saurara kamin na gayyaci babban limamin masallacin Juma'a na Sultan Bello, Dr. Suleiman, ya gabatar mana da jawabin sa, wanda kuma shine malami na ƙarshe da za mu gabatar. Gudunmuwa da aka tara ta kwamitin marayu a wannan masallaci daga fara tafsiri zuwa yau.
Naira miliyan 30 da dubu 191. Wannan banda gudunmuwa da ƙananan hukumomi suka tara. Sannan tantance marayu guda 70,000 a duka jiha da za a tallafawa. Kuma kwamiti sun yi budget ɓangaren ilimi, waɗanda za a ɗauki nauyinsu da biyan kuɗin jarabawa da sauransu, sun yi bajetin naira miliyan 10. Ɓangaren lafiya sun yi bajetin ɗin naira miliyan 5. Sai ɓangaren aurar da marayu sun yi bajetin naira miliyan 5. Ɓangaren kula da muhalli na marayu sun yi bajet na naira miliyan 2. Akwai ɓangaren haɓaka noma da kiwo wanda ake yi domin kula da ɗalibai na makarantar Kafin Allah ba da tallafa marayu, sun yi bajet na naira miliyan 5. Wannan shine bajet na farko da kwamiti ta yi. In ba mu manta ba, an sayi abinci da ya kai na naira miliyan 10, wanda aka haɗa da abinci da aka tara wanda aka fara ƙaddamarwa wajen rabarwa. Allah ta'ala ya sa mu dace. Sannan bajet ɗin kwamiti bai cika ba, domin abin da bajet shine naira miliyan 30 da wani ɗan burbuɗi hakan nan. Kar ku damu, kwamitin Allah daga nan zuwa ƙarshen Ramadan Allah zai kama da abin da za mu cike budget. Abin da muka sa za mu yi sai mun yi su gaba ɗaya.
Mai martaba sarki ya aiko da naira 100,000 ya sa asusun marayu.
A takbir. Yanzu haka ina magana sai aka ce yanzu da mai martaba sarki ya ce tallafin marayu yana jin abin da yake faruwa, shi ma ya ƙara aiko da naira 100,000 domin a sa a cikin asusun marayu. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara albarka. Yanzu zan kira babban limami na Juma'a na Sultan Bello ya faɗa mana 'yan kalmomi irin na iyaye da shugabanci kamin mu miƙa godiya zuwa ga waɗanda suka yi tsayuwa tsayuwa irin ta mai daka har wannan darasi ya samu nasara. Muna so daga nan zuwa 'yan daƙiƙoƙi kaɗan mu sallami jama'a saboda koma gida a sha ruwa. Muna tare da shugabanni, muna tare da manyan iyaye.
To ni ban san me zan ce ba, duk an kura min ido. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim, amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To ina da matsala guda ɗaya da Allah sai ya haƙuri. Duk abin da na zawara ƙwaƙwalwa ta zan faɗa, wallahi ya faɗa. Ya faɗa duk abin da nake so in faɗa, sai in ce Allah zo ga in ya zo gaba kaza wuce, sai in ya zo gaban kuma sai zo ya faɗa. To kuma yanzu ya ce in zo in yi magana, to me zan faɗa? Matsalar kawai shine tunda Allah ya taimaki ni na ɗauka daga cikin kalmomin da ya yi magana, so zan ɗauki kalma ɗaya kawai, ta biyu rufe da mutane da ji kuma gashi akwai zafi da shauransu. Abu na farko ya tambaye mu, ba wanda bai bari ba a ciki, ba wanda ya bari a cikin al'umman da Allah ya halitta a ƙasar nan, tun da kan shugabanni, fara da kan shugaban ƙasa, gwamna, kwamishinoni, ya zo kan 'yan kasuwa, malamai, kai kowa da kowa. Ya ce kowa ya tayi cikin dare ya addu'a, saboda ba inda ke ciki sai an koma ga wannan. Haka ya ce, kun yi alƙawarin ne ko ba ku yi ba? To yau muna 26 ga watan azumin Ramadan, daren 27 ga watan azumi, wanda dare ne na mara wanda ake sa ran daren Lailatul Qadar. Saboda haka idan mun yi alkawari dukkanmu nan kawai, in ma ba je can ba, cikin dare mu ɗin nan da muka zo nan muka tashi muka roƙi Allah, na tabbatar muku wallahi ba kafara, Allah zai amsa addu'o'inmu. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, kun ga yadda tsari yake. An ce jama'a ku kawo gudunmawa, za mu taimaka marayu. An kawo gudunmawa, an faɗi nawa aka samu? An faɗa. An faɗi me za a yi da shi? To wannan shine accountability da ake buƙata kowace ƙungiya ta addini ta zama za ta iya yin wannan. Saboda haka idan ka karɓi dukiyar mutum kace za ka yi kaza da shi, to ka faɗa ga kaza, ga kaza, ga kaza, kuma in yana so ya je ya gane mai idanunsa. Abu na ƙarshe da zan ƙarƙare da shi shine an kira matasa malamai ga su can.
Sannan an kira matashin, ni dai ba za a ja bakina ba, amma na san duk matasan malaman nan sun san sun girme ni, ni ne matashi na farko. To kamar yadda Sheikh Abubakar Gumi ya faɗa maka, to ni ma haka nake gaya musu. Asadus Sunnah, na zo ka yi magana a nan, na gaya maka ka yi hankali, za a turo maka aljanu. Idan mutane sun kasa, to aljanu za su zo. Saboda haka a yi a hankali, a bi a hankali. Da'awar sunna ba da'awa ce ta hayaniya ba. A hankali, a hankali. Kazalika kuntum min qablu.
كذلك كنتم من قبل فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا.
To ba zan fassara ba, malam zai fassara muku. Allah ya saka da alkhairi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
A takbir! Babban limamin muke nan, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Marayu suna ganin gata a Kaduna. Yanzu nan mai girma tsohon gwamna Alhaji Ahmad Makarfi ya ce ni ma ku miƙo min akawun ɗin kwamitin marayun nan, kuma ku kasa kunne ku ga me Allah zai yi. In aka irin wannan karatun, sallan isha ce raka'a biyu a bayyane, raka'a biyu a ɓoye. Ku jira lokacin da za a yi sallama. Muna addu'a Allah ya saka da alkhairi.
Su sanata suna so za su tafi, amma za su iya tafiya mu raka su. Su sauran sai mu jira shi bayanan su, tun da ya ce za su iya yi.
Ok, to laba insha Allah. A takbir! Limamin Sultan Bello ma ya kawo Qur'ani guda 20 a tallafawa marayu. Allah ya saka da alkhairi. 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 Your Excellency. Takbir! Kafin mu zo ajanda ta ƙarshe, wanda ita ce jawabin mai martaba Sarkin Zazzau, wanda daga kansa ba sauran magana sai mu rufe wannan majalisi. Muna miƙa godiya ga mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i, gudunmuwa da ya bayar na samu nasara. Muna addu'a Allah ya saka su da alkhairi. Muna godiya ga Excellency mai girma gwamnan jihar Kano, Abdullahi Umar Ganduje. Mun ga irin gudunmuwa da yake kawo wannan majalisi na marayu da yadda majalisin zai kafafunsa. Muna godiya zuwa ga Chief of Naval Staff Admiral Allah ya saka masa da alkhairi, ya ba da gudunmuwa sosai wajen samun nasarar wannan tafsiri. Muna mika gudunmuwa zuwa ga mai martaba Sarkin Zazzau, His Royal Highness Ambassador kuma His Excellency Malam Ahmad Nuhu Bamalli. Allah ya saka mai martaba sarki da alkhairi, ya kara wa mai martaba albarka. Muna ƙara mika godiya zuwa ga Alhaji Bukar Kashim Shatima Barbados. Mun ga irin tallafi da gudunmuwa da yake ba wannan tafsiri, ko bana ko marayu da gudunmuwa ta kuɗi naira miliyan abin nan 5 da kayan abinci. Allah ya saka alkhairi. Muna godiya zuwa ga GMD NNPC, engineer, wato Engineer Mele Kyari. Allah ya sakawa wato GMD da alkhairi, ya ba da gudunmuwa ta hanyoyi da dama domin ganin nasarar wannan tafsiri. Akwai Alhaji Hayatu Atiku Awal, muna addu'a Allah ya saka da alkhairi saboda gudunmuwar da ya bayar domin nasarar wannan tafsiri. Akwai Chief of Staff Muhammad Sani Dattijo, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ba da gudunmuwa ta hanyoyi da dama domin wannan tafsiri ya samu nasara. Akwai Honorable Ahmad Muktar Mabiya, Allah ya saka masa alkhairi, dan majalisa ne, ya ba da gudunmuwa wajen nasarar wannan tafsiri. Akwai Honorable Awal Yaro Mai Kyau, akwai Honorable Ibrahim Ismail, akwai Alhaji Adamu Yaro Bichi, akwai iyalan mai girma gwamnan jihar Kaduna, akwai Hajiya Hafsat Bala Japan, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Alhaji Gimba daga Gombe wanda ya kira ni a waya ya ce in zaɓi jiha guda uku a Najeriya wadda zai sa a sa wannan tafsirin a ciki. Na ce masa na zaɓi jihar Kano da jihar Gombe da babban birnin tarayya Abuja, kuma ya ɗauki nauyin sa wannan tafsiri a wayannan wurare. Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai kafafen yaɗa labarai da yawa da ya kamata mu godiya, bara mu lissafa Duka ba. Akwai Kaduna, akwai NTA Kaduna, akwai Nagarta Radio, akwai Liberty, akwai Freedom, akwai KSMC, akwai Sunna TV, akwai DTV, akwai Alheri Radio, akwai Manara TV, akwai gidajen rediyo da dama da sun kai wajen guda 18 a jihohi waɗanda aka sa wannan tafsiri. Allah ya saka alkhairi. Akwai 'yan social media na Najeriya, su muna addu'a musu albarka, Allah ya musu albarka, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Hajiya Inda, matar Sultan da Suke, tunda na shigo a kowane maraice sai an kawo abinda almajiri da baki da Allah ya saka da alkhairi. Akwai su mata, akwai wasu dattawa mata makwabtana a can gida, sun kware wajen ƙosai. Akwai wani ƙosai na musamman da ake aiko mun da ɗan wani, masha Allah, da nake taɓa hakan nan kamin na so. Hajiya Mama Diya, Allah ya saka masa alkhairi, ƙara albarka. Godiya ta tabbata ga alarama da ya ɗauki tsawon lokaci yana karanta mana Alkur'ani mai girma, da shugabannin wannan kwamiti na masallaci, da shugabannin ƙungiya, da 'yan agaji, da 'yan jarida, da jami'an tsaro, da 'yan sa kai, da kowa da kowa da ya bada nasara gudunmuwa domin wannan karatu ya samu nasara. Muna mika godiya zuwa ga shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa na ƙasa baki ɗaya, wanda da amincewarsa aka sa wannan tafsiri, Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Balalau, da babban daraktan da'awa na ƙasa gaba ɗaya, da 'yan kwamitin sa wanda suke tsara tafsirin da za a yi a Najeriya baki ɗaya, wanda a wannan shekara an yi postin ɗin maluma 710 da alarammomi 719 a nan cikin gida kawai Najeriya, wanda wannan tafsiri ɗaya ne daga cikin wayannan tafsirai. Duk manyan maluman da kuka sun yi magana ɗin nan sun je sun gabatar da tafsiri a wasu jihohi, sannan suka rufe tafsirin suka zo domin su yi mana wato zumunci a rufe wannan tafsiri tare da su. Da wannan ne zan gayyaci mai martaba Bardan Zazzau, wakilin mai martaba wato Sarkin Zazzau, domin ya gabatar mana da jawabi na mai martaba sarki. Mai martaba Bardan Zazzau, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. A takbir! Jawabi za mu saurara na iyaye gaba ɗaya halin yanzu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. To, algafta malam, na ji kana kira mu wani digirin digirori, to kai professor ne. Kuma wanda bai san malam ba, ni na san malam fiye da shekara 30. Na yi aiki a can Gombe, na yi aiki a Bauchi, na zo da kaɗan na duk dai muna nan tare da su. To, a madadin mai martaba ya ce Allah shi albarka, kuma ya ce wannan ɗan taliki da ya zo tun Gombe da shi da alaramma suka zo suka ba mu wanda ilimi. Mai martaba ya ce a yi ƙoƙari a yi aiki da ilimin, don amfanin ilimi aiki da shi, ba wani amfanin su taso ko kuma shekara da shekaru suna wannan da'awa a ce ba a amfani da shi. Ana amfani da shi, to Allah ko zai taimake mu. Kuma maganar marayu, mai martaba ya ce masu hannu da shuni ku yi ƙoƙari riƙe marayu. Ba zan shiga gonan malamai ba, malamai za su sanar da ku ba abin da ya fi riƙe maraya. So mai martaba ya ce ina godiya yadda suka zo lafiya, Allah ya kai su lafiya. Kuma Ubangiji ya Allah ya ce duk wannan shekara, kowane shekara da ake, don Allah don annabi ku raka ƙoƙari kuna halarta, don ilimi shine babban jagoran ɗan adam. In ba ilimi da kai jaki duɗa. So tunda malin suna da lokaci, suna ɓata lokacin su zo kuna saurara. Kuma Allah shi albarka, Allah kai ku gidan ku lafiya, Allah kuma muku jagora, Allah ya da albarka. Kuma Allah Ubangiji ya Allah, wannan abu da kake yi, Allah Ubangiji ya baka tsawon kwana shekara 100 100 300 300 kenan ko? To Allah ya sa kai haka saboda mahimmancin da yake da shi.
A takbir! Jawabi muka saurara na mai martaba Sarkin Zazzau, Allah ya kara wa sarki lafiya. Wannan kwakwaran wakilci da aka bamu na mai martaba mai girma Bardan Zazzau, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu nake hango Shugaban kwamitin fatu na ƙungiyar Izala ta ƙasa kuma sakataren working committee na ƙungiyar Izala ta ƙasa, Malam Labasi ya mana ya zo ya halarci rufe wannan tafsiri. Muna addu'a Allah ya saka da alkhairi, Allah ya yi wa kowa albarka. Da wannan za mu sa Alarama ya roƙo mana alherorin duniya da lahira, ya roƙa mana, ya roƙa wa iyalanmu, ya roƙa wa iyayenmu da suka gabata, ya roƙa wa ƙasarmu. A duniya mu samu hasana, a lahira ma mu samu.
صلوا على النبي الكريم. لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما بارك. Mu gama da duniya lafiya. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da Alƙur'ani, ka biya mana buƙatun alkhairi da muke roƙonka. Buƙatun alkhairin da mu roƙe ka ba, Allah ka haramta mana. Allah ka same mu da shi. Ya Allah, ka yi mana albarka, ka yi wa 'ya'yanmu albarka, iyar mu albarka, ka ba mu ilimi da arziki masu amfani, ka amfanar da mu da al'umma abin da ka ba mu. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da Alƙur'ani, ka kawo mana zaman lafiya a Najeriya baki ɗaya. Laifuffukan da muka yi maka sai ka jarrabe mu da halin da muke ciki. Allah, mun tuba, ka yafe mana. Ya Allah, mun tuba, ka yaye mana. Ya Allah, mun tuba, ka yaye mana satar shanu. Ya Allah, mun tuba, ka yaye mana dukkan bala'i wanda muka sani da wanda mu sani ba, albarka Alqur'ani. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da Alqur'ani, ka yi wa shugabanninmu na ƙasa da na jihohi jagora zuwa ga abin da kake so ka suna tawassuli da Alqur'ani. Ka yi wa shugabannin Izala jagora zuwa ga abin da kake so kake yarda da shi, ka tsare su, ka kare su daga abin da baka so baka yarda da shi, ka ƙara musu lafiya da zama lafiya. Ya Allah, muna roƙon jihar Kano zuwa ga abin da kake so kake yarda da shi, ka tsare shi, ka kare shi daga abin da ba lafiya da zama lafiya. Haka nan sauran gwamnoni. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da Alƙur'ani, ka ƙara mai girma malamina, jagora na kuma mai shiryar da ni zuwa ga abin da yake daidai, Malam Muhammadu Kabir. Allah, ka nuna, ka kama hannunsa zuwa ga abin da kake so kake yarda da shi, ka ƙara masa lafiya da zama lafiya tare da zuriyarsa, ka zaunar da shi lafiya tare da duka abokan hulɗarsa, ka zaunar da shi lafiya tare da mu almajiransa. Ya Allah, ka ƙara masa lafiya. Gabanka duka bayinka ne, kowa na da buƙatar kowa. Duk abin da muke nema a duniya da lahira da baka da shi, Allah ka bamu. Duk abin da muke tsoro na sharri a duniya da lahira, babu abin da ya fi ƙarfin ka. Allah, ka tsare mu, ka tsare mu, albarka Alqur'ani. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا. إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. ذلكم الله ربكم، خالق كل شيء، لا إله إلا هو، فأنى تؤفكون. كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات. ذلكم الله ربكم، فتبارك الله رب العالمين. هو الحي لا إله إلا هو، فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي، لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين. هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون. هو الذي يحيي ويميت فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عبد وأنصر من ابتغي وأرأف من ملك وأجود من سئل وأوسع من أعطاه. أنت الملك لا شريك لك والفرد الذي لا ند لك. كل شيء هالك إلا وجهك. لن تطاع إلا بإذنك ولن تعصى إلا بعلمك. تطاع فتشكر وتعصى فاغفر. قرشه وأدنى حفيظ. حلت دون النفوس وأخذت بالنواصي وكتبت الآثار ونسخت الآجال. القلوب لك مفضية، السر عندك علانية. الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت، الدين ما شرعت والأمر ما قضيت. الخلق خلقك والعبد عبدك والعبد عبدك، وأنت الله الرؤوف الرحيم. نسألك اللهم بنور وجهك الكريم الذي أشرقت له السماوات والأرض، وبكل حق هو لك وبحق السائلين عليك، أن تقضي حوائجنا كلها، دقها وجلها، علانيتها وسرها، ما سألناك منها وما لم نسأل. ونسألك اللهم غفران ذنوبنا كلها، دقها وجلها، علانيتها وسرها، خطئها وعمدها، ما استغفرناك منها وما لم نستغفر. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.